Cewa sun ka in tai in ɗauko lalle.
Eh.
Kamin in ɗauko ban gane su ba.
Baki gansu ba.
Eh.
To kuma baki san inda zaki je ba.
Eh.
To ya an kai wannan matar ta ganki, ina ta ganki?
Wata mata ta taho da ni.
Me ta ga kina yi?
Hanya ne tasha ne su tana ta kuka. Ni tambaye ta, ta ce an haɗo ta da yare mai tallar lalle sabuwar kasuwa, sun gudu sun barta. Ta ce tana gane gira, ta ce a'a.
Wannan yarinya ga ta ɗoro mata talla daga Nasarawa Mai Layi. Nasarawa Mai Layi ba Gusau ba ce, ba cikin Gusau ba ne, wata local government ce wadda ta cikin Birnin Magaji local government. Wanda akalla yanzu daga nan zuwa wajen akalla lalace za a iya cewa naira 3,000.
Kallon mu haƙiƙa a 'ya'ya wani kiwo ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu domin mu kula da shiya, wanda amma wasu daga cikin iyaye suka yi wasa da wannan kiwo da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su. Wanda wannan yarinya dai yanzu iyaka mu ce shekarunta ƙila a 9 ko in ce 10 ko 11 haka a duniya. Wanda kamar yadda anka ganta a jiya tana ta kuka a cikin garin Gusau, bata san inda za ta je ba, kuma da muka tambaye ta bata taɓa zuwa garin Gusau ba. Iyaka dai babban abin da kawai ta sani shine ta san sunan garinsu, ta ce mana Mai Layi. Waya Allah Nasarawa Mai Layi ko kuma wani gari a cikin ƙauyukan jihar Zamfara da ake kira suna Mai Layi, wanda mu ba ma san garin ba. Wanda mun tambaye ta a Nasarawa Mai Layi tana a cikin ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ce da ke jihar Zamfara. Bata san ma Birnin Magaji ba, bata san Ƙaura ba, wanda dole sai an shiga Ƙaura akan je a can Birnin Magaji ɗin ko kuma Nasarawa Mai Layi. Wanda kamar yadda ta yi bayani da bakinta, ita kwata-kwata bata ma taɓa zuwa garin Gusau ba ko kuma ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da muka ambata daga baya ba. Wanda tana kuka anka ganta a cikin garin Gusau, kuma kamar yadda ta faɗa cewa ta zo ne tallar lalle a cikin garin Gusau tare da 'yan uwanta su biyar waɗanda sun ka gudu sun ka barta ko bata san yadda za ta koma gida ba. Wanda babban ƙalubale ne musamman gare mu iyaye na ƙila a ce irin wannan yarinya ana sakinta tana shiga gari wanda ba a san inda za ta faɗa ba, ba a san hannun za ta faɗa ba, musamman a wannan yanayi da muke ciki da muke fama da matsalar tsaro a jihar Zamfara ba. Wanda yanzu a nan ma a ƙungiyance da aka kawo ta a matsayin ƙungiyar Human Rights Defenders, to kusan mu kanmu nan ba mu san inda za mu kama ba. Me yasa na ce ba mu san inda za mu kama ba? Saboda ainihin takamammen a garinsu ta san sunan mahaifiyarta, ta san sunan mahaifinta, amma ko mai unguwar garinsu ko in ce mai garin garinsu bata san suna ne ba. Balantana mu samu tabbacin cewa ita 'yar Nasarawa Mai Layi ce, domin mu je a ƙila a zo da iyayenta ko kuma iyayenta su zo su karɓi abunsu. Wanda mun tattauna da ita dalla-dalla akan yadda ta zo garin Gusau da halin da take ciki. Wanda muna kira ga al'umma musamman 'yan jihar Zamfara, duk wanda ya ga wannan bidiyo musamman 'yan wannan yanki, duk da ba mu da tabbaci na Nasarawa Mai Layi, to su kalla in 'yarsu ce a sanar da iyayenta domin su zo a wannan ofis na Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau jihar Zamfara domin su karɓi 'yarsu tare da kuma tattaunawa da su akan muhimmancin su riƙe 'ya'yansu.
Mai Layi.
Mai Layi. A wace ƙaramar hukumar mulki yake? A Zamfara ne?
Eh.
Kin san babban garin da aka kusa garin ku? Baki sani ba ko? Kin san Birnin Magaji? Eh?
Na dai ji ana kira ni amma ban taɓa zuwa ba.
Kin san Ƙauran Namoda?
A'a.
To me ya kawo ki garin Gusau? Me ya kawo ki garin Gusau?
Talla.
Tallan me?
Lalle.
Tiya nawa ce anka ɗoro maki?
Ban san ko tiya nawa ce.
Nawa kika sayar da duk tiya guda?
4,500.
To kina yi ma lallen da anka ɗoro maki?
Eh.
So nawa kika taɓa zuwa cikin garin Gusau tallan lallen?
Sau guda.
Yau ɗaya kenan, wai jiya ɗaya kinka taɓa zuwa?
Eh.
To da kunka ya kinka zo garin Gusau? Ke ɗaya kinka zo ko da wasu?
Da dai wasu.
Su wane ne?
Da Baba Ibrahim da Ɗalla.
Inda?
Da Murja.
A su yannanki ne ko iyayenki ne? Ko 'yan unguwarku ne kurum?
Guda to bashiya ta ce. Guda kuma ubana ne.
Eh. Zaman mahaifinki yake ko?
Eh.
Duk tare kun ka zo tallan lallen da su ko dai su me sun ka zo yi?
Su sayayya sun ka taho.
To ya an kai kun ka rabu da su wa?
Can ma sun ka in tai in ɗauko lalle.
Eh.
Kamin in ɗauko ban gane su ba.
Baki gan su ba.
Eh.
To kuma baki san inda zaki je ba.
Eh.
To ya an kai wannan matar ta ganki, ina ta ganki?
Wata mata ta taho da ni.
Me ta ga kina yi? Me a sunan mahaifinki?
Lawali.
Mahaifiyarki fa?
Sa'a.
A me a sunan mai garin garinku? Baki san suna ne ba? A so nawa kin ka taɓa zuwa garin Gusau kin ka ce?
Guda.
Yanzu kin san inda in an aza ki mota kin san inda za ki shiga mota ki je garinku?
Eh.
Ina ne za a aza ki mota ki je garinku?
Tashar Rawaya.
Baki san inda za ki je ba. Tashar Rawaya gari ne. Kuma daga tashar Rawaya ba a iya zuwa garinku. To akwai wani gari da kusa garinku wanda kin ka sani? Eh? So nawa kin ka taɓa zuwa garin Gusau?
Ai sau guda.
Wanga zuwan ɗaya kin ka taɓa yi garin Gusau?
Eh.
To wani gari kin ka taɓa zuwa baya ga garin Gusau?
Neja ɗaya na taɓa zuwa.
Tare da wa?
Tare da ni da ƙaunar babana.
Tun yaushe kun ka taɓa zuwa Nija ɗin?
Gaskiya an daɗe.
To Allah ya kyauta. Ya kuke da wannan yarinya?
Yarinyar ga ban dai san ta ba.
Ya an kai kun ka haɗu da ita?
Na zo ga hanya ne tasha na isko tana ta kuka. Ni tambaye ta, ta ce an haɗo ta da yara ne tallar lalle sabuwar kasuwa sun gudu sun bar ta. Ni ce tana gane gida, ta ce a'a.
Tun yaushe kun ka haɗu da ita?
Jiya misalin ƙarfe 7:30 na dare.
A ina kin ka je da ita?
Wuciya ni da ita gida, bayan na wuce da ita Bungudu na kira ciyaman ya ce yau a kawo ta nan.
To da kin ka je da ita Bungudu kun yi magana da ita. Me kin ka fahimta game da ita?
To abin da na fahimta game da ita, ita dai garin su ɗaya ta sani. An dai ɗuro mata sana'a ce ƙaddarar Allah ta uwaye mata. Dan bai dace irin wagga a sako ta ba. A ce wai ta tai ta ci kasuwa. Ba ta san kowa ba.
Ta ce Nasarawa Mai Layi take. Amma a tambayoyin da muka mata ko birnin Magaji bata sani ba.
Eh, haka ne.
Balantana a yi maganar ƙaura, asali ma bata taɓa barin cikin garinsu na birnin Magaji ba, ko in ce na Nasarawa Mai Layi ba. Sai dai wata rana suka taɓa zuwa Nija sau ɗaya. To ke baki fahimci wani abu ko wani iri ba ne dangane da ita?
To ni dai abin da na fahimta, yarinyar dai bata taɓa hita ba. An turo ta talla, waɗanda an ka turo ta da su sun yi ta tahiya su batta.
Me ya ja hankalinki na zuwa da ita gidan, na zuwa da ita a gidanki?
Ni abin da ya ja hankali na saboda tana matsayin ɗiya mace. In na bata tasha ban san hannuwa za ta faɗawa ba. Dole ne in tafi da ita in ba ta kulawa, sannan in tuntuɓi ciyaman na Human Rights don su ya dace a kawo ma ire-iren su don su ka kula da irin waɗannan haƙƙoƙan na ɗan adam. Shi ɗaya ya sa ni tafi da ita.
Menene kiran ki ga iyaye musamman waɗanda Allah ke ba haihuwa irin waɗannan 'ya'ya, amma kuma sai ƙila su yi wani abu wanda bai cancanta a kansu ba, musamman ita a shekarunta kamata a ce tana gida, tana zuwa makaranta domin tarbiyyar ta samu tarbiyya mai kyau, amma ga inda aka jeho ta? Wani kira zaki ga 'yan uwa iyaye irin ki?
To ina dai kira ga uwayenmu mata duk yadda suka ji su haɗa ɗansu don su ɗiya mata haƙƙi ne da an ka aza ma uwaye maza da mata na tarbiyyarsu da kula da su. Irin wanga sakin da suka yi sai yaro ya faɗa hannun mutanen banza. Ko cikin gari za ka aza ma yarinya talla ka san ina za ta tai. In ya kama dole dan akwai tallar ta dole. In bai kama ta dole ba ka kiyaye ma ɗanka ilimi ne da tarbiyyar shi da cin shi da shan shi.
Allah ya sa mu dace.
So na farko sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Masta Yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kamar yadda mutane suka sani, wannan ofis namu a jihar Zamfara muna faɗa muku cewa jijji ne ba ya ƙyamar kowace irin shara.
Kuma inuwa ce ba mu ƙyamat kowa. So dukkan wani abubuwa da suke faruwa na cince-cincen yara da rikita da mi da duka in aka taso na ake kawo su, kuma ala kulli halin muna amsa kuma mu ɗauki matakan da sun ka dace don samar da maslaha da kuma kare haƙƙi da 'yanci na ɗan adam a jihar Zamfara. So amma ina so uwayen yara su sani ba an ce mu ɗaya mu zubar da su ba kamar awaki ko tumaki, ko awakin ma makiyayi aka ba. Don ga wanga zamani in ka saki akwai ko tunke ka gaban za to ka rasa ta, balle ɗanka. Kuma dukkan mu makiyaya ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu abin da ya ba mu kiwo. Akwai inda ma Allah subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Inda Allah ke cewa ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu, wa iyazu billah. Muna neman tsari ga subhanahu wataala, Allah shi ba mu ikon kwatantawa. Wannan yarinya ga ta ɗoro matalla daga Nasarawa Mai Layi. Nasarawa Mai Layi ba Gusau bace, ba cikin Gusau ba ne, wata local government ce wadda ta cikin birnin Magaji local government, wanda akalla yanzu daga nan zuwa wajen akalla lalace za a iya cewa naira 3,000 ko 4,000 ko 5,000. So a ce daga can mutum ya zo Gusau ta lallalle ciyoyi lallan da bai kai tiya 10 ko tiya 7 nawa za a samu. So wannan sakaci ne, wannan kuskure ne, wannan ganganci ne wanda daga yanzu tsakanin mu da Allah ba za mu lamunce mu ga uwa ba. Dukkan mutumin da mu ga Allah ya bashi abu yana wasa da shi, to za mu taka mai burki. Musamman yanzu akwai in ka saki ta je ta barna, ai kama za a kai wurin mai unguwa ko a kai wurin doka. So haka yaran da suke ta irin haka ya kamata mu riƙa jan kunne na mahaifansu don mi don a kiyaye doka da oda a jihar Zamfara, a kiyaye salwantar yara, a kiyaye shiga hakkin ɗan adam a jihar Zamfara. In Allah da daga yanzu zan tada kwamiti a tashi a je Nasarawa Mai Layi, ko dai a wuce da yarinya ɗayan biyu ne, a zauna da mahaifanta, ko mu bata nan mu je mu zo da mahaifanta tare da waɗanda suka yi sakaci suka bata da gangan. In ma da gangan din ne, to za mu ɗan taɓa su don su gane cewa yin haka kuskure ne. Gobe don aka haɗa ka da wani mutum wanda bai san gari ba, mai yiwuwa ma iyayenta ba su ma sani ba sun ka jawo ta. So muna kira ga uwayen yara su ma su ji tsoron Allah wajen sakin ɗiyansu barkatai. Talla ma dai ba daidai ba ne irin wanga zamani, irin wanga lokaci na a ce daga birnin Magaji a ta a zo cikin garin Gusau. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kamar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka musu alheri da gwamnatota, ba a ce gwamnatota masu mulki, misali a ce wakilan makarabban gwamnati irin 'yan sanda, ma'aikatan kotu, civil defense da dukkan abokan aiki DSS da suke ba wannan ofis gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa mu gama lahiya kuma ya sa abun ya isa inda muke so ya isa. Assalamu alaikum.